To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Tattaunawa shi ne da ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, jami'an tsaron, sarakuna, malaman addini da makamantansu, inda mukan tattauna da zulmar ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar Muhammad Gombe wanda na saba jan ragaman shirin. To a yau a cikin wannan wato shirin namu na wannan yammaci za mu tattauna ne akan siyasa da kuma harkokin tattalin arziki a farfajiyar Najeriya, musamman a daidai wannan lokaci da al'amura suka wato ta'azzara, musamman kusan kowane ɗan Najeriya yana ji a jikinsa. Za mu kuma shiga waɗansu ƙasashe na Afirka da ma wasu yankuna na duniya inda za mu riƙa buga misalai don ganin yadda za a samarwa Najeriya mafita. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i muna tare da manyan baƙinmu a biyu. Bari in fara da can hannun haguna daga ƙarshe, akwai Alhaji Isiyaka Baba Nagode, wanda jigo ne a siyasar APC a Najeriya, sannan kuma ɗan kasuwa a lokaci guda, wanda ya samu shigowa cikin zauren namu. To Alhaji Isiyaka Baba Nagode, barka da shigowa.
Malam Umar, assalamu alaikum jama'a masu
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To sai kuma daga nan kusa da ni akwai shi ma babban jigo ne na siyasa, kuma shi ma a lokaci guda ɗan kasuwa ne, amma shi jigo ne a jam'iyyar PDP, wato Honorable Habib Muhammad Gajo. A Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da Umar Gombe.
To madalla. To malamai, barkanmu da yaya azumi?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Alhaji Isiyaka, bari in fara da kai.
Na'am.
Kusan za mu iya danganta tsanani da 'yan Najeriya suke ciki tun lokacin da shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ayyana a janye tallafin man fetur, kamar wasu suke gani tun daga lokacin 'yan Najeriya suka fara shigan halin kakani kai. Amma akwai tsare-tsare da dama da shugaban ƙasa ke yi na ganin cewa ya cike waɗansu gurbi. An kama wannan hanya ta cike gurbin janye tallafin man fetur?
Jama'a, assalamu alaikum. Na farko muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama muka zo a gaishe ma wannan gidan talabijin mai albarka, Kaftan TV, don mu tattauna lamarin da yake faruwa a ƙasa. A yanayin yadda ni nake ganin ko kuma 'yan Najeriya suke fahimtar su, hakika janye tallafin mai ya kawo tashin al'amura. Abubuwa sun faru da janye tallafin mai da kuma al'adar mu 'yan Najeriya ya da taimakawa matsadar abin, abu ya taɓarɓare. Amma kamar
Al'adar mu kamar wace iri? Mu ɗin ma kanmu.
A mafi yawanci mu 'yan Najeriya, ai duk yadda duk ƙasar da ta ci gaba takan ji tausayin junansu ne. Suna raga ma junansu, suna tausaya ma junansu.
Amma banda Najeriya.
Amma banda Najeriya. Har aka kai matsayin yau maganan man nan da ya tashi, domin man ma ai a lokacin da aka ɗaga man, aka janye tallafin man, man mai wahalan wanda take ja babban matsalan shine gas.
Haka ne.
A lokacin kuma cikin yardan Allah janye tallafin man nan da aka yi na farko shi ya kasance gas ita ba a janye mata ba, tana da sauƙi, don lokacin gas ta fi fetur sauƙi. Saboda Daga da bisani, yawa.
Kafin daga bisani.
Sabila haka matsalar da muke da shi a Najeriya shine kan cewa mafi yawanci 'yan kasuwanmu da mu al'ummar Najeriya, kashi 80 cikin 100 kowa sa'an kowa ke nema. Duk wanda ka je ka same shi akan bisa kan harkar shi, baya fatan ya sauƙi ma dan uwan shi ya samu sauƙi. To amma cikin iko Allah, abin da muke gani yake faruwa da yanayin kuɗin, saboda ita wannan gwamnati kulliyomin idan ka dubi gwamnatin da bata ma shekara ba da zuwa, kuma abubuwa yadda yake faruwa cikin wannan sati ɗaya da suka wuce, muna ganin sauƙi na wannan tallafin da aka janye. In har ma abin ya tafi da haka, to dama an ce ai kasuwa ne ta halinta. Kuma yau kaman ni a yadda na sani, NNPC a Kano akwai wani direban mu da yake mu muna mu'amala da direbobi. Da wani direban mu da ya tafi Kano ya dawo shekaran jiya, yake ce jiya kai ko shekaran jiya ne, yake ce mana fetur a NNPC na Kano ana sayarwa 500 ba da 50 lita. Abin da ya faɗa mana kenan. Wanda kuma yau an waye gari yau ana cewa gas na Dangote ma ya fara aiki, ya fara shiga kasuwa yau.
Kuma da 1000 ake magana.
Ƙasa da 1000. Yanzu dai abin da yanzu dai ake sayan shi da ko da area nan ana sayan shi 1200 lita. To kaga cikin iko Allah, duk in ka zo duk rikicin tsadan rayuwan da tsadan kayan duk ya ƙare ne mafi yawanci a gas, motocin da suke ɗaukan kaya mai nauyi su kawo gari. To wannan dalilai, to muna ganin in domicin abin ma mamaki ya bani, idan ka dawo dala, ana maganan dala, ni dai na bari lokacin ana cewa 1200 ana ake saida ta a nan garin ma, ta 200 ma ba a sayar ta haka. To kaga cikin iko Allah, saboda abin da mu muka sani ne, duk abin da ya tsanani Allah zai kawo sauƙin shi. Domin kullum mu muka danganta abu da Allah, kuma jama'a kuma suna addu'a, don jama'an nan ba Allah da Allah bare bar addu'a sai faɗi banza ba.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Bari in je gare ka, Habib Gajo. Ka ji shimfiɗar da shi Baba Na Gode ya cewa duk da kunci da ake ciki, alamu sun fara nuna cewa akwai sauƙi. Dama kuma Allah yakan ce fa inna ma'al usri yusra. Ka yadda an ɗauki wannan hanya, musamman na ji ya taɓa ɓangaren dala ɗin nan, kai kuma na san kana da ido sosai akan wannan harka. Me ka fahimta a game da sarƙaƙewar tattalin arziki a daidai wannan gaba?
To alhamdulillahi, na ji daɗi da ya ce an shiga halin ha'ula'i da aka janye tallafi. Kuma inda zai yi ma 'yan Najeriya adalci, ya kamata ya sanar da su cewa halin ha'ula'in nan fa har yanzu ba a fita cikin shi ba.
A ai bai ce an fita ba shi ma.
Ana nan A'a, ya faɗa mana.
Ya ce ana hanya ko?
Ina zuwa mana. To abin da ake hanya kuma ya kawo cewa fetur ya yi sauƙi a Kano, gas ya zama dubu ɗaya ɗari biyu.
To ai labari ne aka kawo.
Yawwa, to kaga ai ba za ka ɗora hujjarka akan labarin jita-jita ba, ka gane ai? In za ka ɗora hujjarka Jita-jita ne.
Wannan jita-jita ne?
Idan za ka ɗora hujjarka Sai ka ɗora hujjarka akan mizanin da ita kanta gwamnatin ma ta ɗora, ba abin da wani ya faɗa ba.
Sai in kai ka saya kenan.
Abin da gwamnatin ta yi, ka gane ai? Na farko, gas da yake cewa 1200 ya koma 1200.
Eh, daga fada 600 ya taɓa kaiwa da 600.
To daga kamfanin Dangote ma, shi Dangoten da ya ce zai fara production yau, ka gane ai, ya ce a 1200 da naira 25. Ka gane ai? To idan ka ɗauki dakon shi da waye-waye ɗin shi, shi a ina zai tsaya? Ka gane ai? Wannan shine na farko kenan. Na biyu, kuncin rayuwa da aka da 'yan Najeriya suka shiga a cikin shi sanadiyar janye tallafi da tsadar sufuri, har yanzu fa kuɗin mota bata sauka ba, Kuɗin ɗaukan kaya bai sauka ba, dakon kaya bai sauka ba, sa'annan farashin kaya ma bai sauka ba, sa'annan kuma wutar lantarki bata samu ba, sa'annan ba a ce mana wannan da ake kira wata 3 zuwa 4, first quarter, ka gane ai, daga watan Janairu zuwa Afrilu nan, ba mu ji an ce farashi ya sauka ba daga hukumomi kamar Bureau of Statistics da dai sauransu, ka gane ai. So kaga har yanzu kayayyaki suna nan da tsadarsu a cikin kasuwa. Kuma abinda muke gaya ma gwamnati a koda yaushe, idan za ku ɗauki manufa ko za ku kawo manufa ga ƙasa wadda 'yan ƙasa ne ya kamata su more shi ko su gaje shi, ya kamata ku tafi da 'yan ƙasar, ku duba menene shirinsu, menene tsarinsu, menene ra'ayinsu. Na farko kenan. Na biyu, idan ka duba kamfanonuwan da suke kera kayayyakin da ake amfani da su na yau da gobe, in ka duba farashinsu, su ma ƙara hawa suke. Saboda me? Saboda cewa suke babu wutar lantarki, babu iskar gas, babu tsaro da dai sauransu, kuma suna biyan ungurmin haraji, ka gane ai, wadda gwamnati ya kamata ta duba wannan, ta kawo sauƙi ga cikin wannan al'amari. Ba ma kamar tsaro da rage haraji ma waɗannan manya-manyan kamfanonuwa da suke kere-kere, ka gane ai. Sa'annan idan ka dawo ka duba gaba ɗaya tattalin arzikin ƙasan, har yanzu ba mu ji daga hukumomi ko alƙaluma sun nuna mana cewa gwamnatin Najeriya ta ci riba kaza ko ta samu asarar kaza ba. An yi ana yaƙe-yaƙe a ƙasashen duniya daban-daban. Kowace ƙasa da take da iskar gas da ɗanyen mai, kowace ƙasa tana faɗan ribar da take samu a kowanne wata 3, wata 4. Muna jin ribobin da suke samu, kamar Saudi Arabia a shekarar da ta wuce, karni na farko da aka yi yaƙin Rasha, da aka fara yaƙin Rasha da Ukraine, ta ci ribar biliyan 60, ta dawo ta ci riban biliyan 80. Irin su Dubai, su Qatar, su wannan duk sun ci riba. Daidai da Angola da muke makotaka da su, da muke ɗaukan mai ganga miliyan 2 da su, ka gane yayi, tsabar cin riban da suke yi ma da aka yanke musu da ƙungiyar kasuwar ɗanyen mai, wato OPEC, Ta ce a rage yawan fitar da man, ka gane yayi, wadda aka ba ma Najeriya ganga miliyan 1.500, aka ba su ganga miliyan 1.500 ne ko da uku ne, suka ce ba su yadda ba, suka yi bori, har ma suka fita daga cikin ƙungiyar, ka gane ai.
Ta OPEC.
Su ma sun ce sun ci riba kuma suna samun riba duk da mulkin soja ne.
Najeriya ta ce bata ci riba ba.
Ba ta faɗa ba, ba mu ji ba.
To zan dawo gare ka, zan dawo gare ka, Honorable Gajo, zan dawo gare ka.
Kuma har
Kafin yi maka tambaya, baba, na gode. Na ji kamar kana son ka ce wani abu, ko ya wuce mu
A'a, ina da reversing ɗin magana da yi akan har yanzu dai abinda shi Honorable Gajo yake magana. Ai a Najeriya ne da yi announcement in da a ƙara kuɗi, take nan take daga an ƙara kuɗin, amma aka ce a rage,
mutane suna taurin
shi su ƙi su rage.
Wannan ba laifin gwamnati ba ne?
Wannan ba laifin gwamnati, ai akwai laifin gwamnati. Maganar tsadan kaya, ai da ana cewa dalar nan ko nawa dalar ta ce. Kira da muke da gwamnati.
Tunda ta kusa 2000 fa a wancan lokaci.
Kana ji Kana ji ko? Kira da muke da gwamnati, ai yanzu duk kamfanonin nan da suka ƙara kuɗin nan, ran da aka ce ana kishin kishin da a ƙara da dala ta tashi, suke ma ƙara kuɗin, ko ma dalan ba tashi ba su ƙara kuɗin.
Haka ne.
Amma yanzu me yasa, me dalilin da aka ce dalan ana kishin kishin ta sauka ko ba abin da ya sauka? Kuma abubuwan nan da bai sauka ba, ya ƙi sauka ne ta wajen manyan kamfanoni, ba ma ƙananan 'yan kasuwa ba, manyan kamfanoni da suke production ɗin abubuwa a ƙasar nan.
Saboda haka ƙasa duk yadda da aka yi da yi, abin da muke kira da gwamnatin Najeriya taima talakawa.
To. Me ake so?
Hakika ko gwamnatinmu ne, dole ne mu faɗi abin da in an yi ba daidai ba, mu faɗi ba daidai ba.
Na'am.
Saboda haka abin da muke so na farko fatukun Najeriya nan, wajibi ne idan gwamnati za ta fi hanya biyu. Ba za mu ce a karya 'yan kasuwan nan da ƙarfi ba, domin cin abin da suka mana mu ba za mu ce a musu ba.
Na'am. Na'am.
Amma gaskiya suna mana rashin adalci.
Su 'yan kasuwa?
Eh, tunda idan ƙari ya tashi, ko gidan mai ne, kana layin mai, ana maganan kishin kishin da a ƙara kuɗin mai ma za su rufe gidan man. Kafin a ƙara sun rufe gidajen man.
Amma yanzu
Amma aka ce an rage, ba su rage ba.
Haka ne.
Kusan yanzu ana buɗan baki ana cewa ma wai ana tosaya musu ne man hannunsu ko kuma wasu kayan halinsu da suka saro su abin nan. Ai kasuwa ake yi lokacin da ka sa.
Ka yi imanin wannan tsare-tsaren na shugaba Tinubu za su tsamar da Najeriya daga
Wallahi, wallahi, da yardan Allah da taimakon 'yan Najeriya da addu'an 'yan Najeriya, domin cin maganan ma'aikacin gwamnati kam, ni da na ɗauka shine matsalar mu.
Ma'aikacin gwamnati?
A sosai kuwa.
Ba ɗan siyasa ba?
A ba ɗan siyasa ba, ɗan siyasa waye shi? Wanda komin rikicin ɗan siyasa, ɗan ma'aikacin gwamnati na iya mishi birki.
Kamar ya?
Kar ka manta ba wani ɗan siyasan da ya isa ya cire naira 100 a cikin bitalmanin gwamnati shi da taimakon civil servant ya sa mishi hannu. Ma'aikatan nan su suke murza komi. Kai, in short, ina tabbatar maka yau ko zuwa ka same ni dan ce maka yau duk wanda suka fi waye suka fi arziki a ƙasar nan civil servant ma'aikata ne.
Sun ma fi 'yan siyasa ba.
Sun fi su, to me yake da kuɗin shi? Duk barnan da ake da shi ake. Idan yau ma'aikaci ya ce yau FCT ministan nan ba za a yi aikin ba, bai isa dai na farko dai minista bai sai kore shi ba, ko shugaban ƙasa ya kore shi haka kawai ba.
Saboda yana da kariya.
Eh, yana da kariya, shi dai iya tsayar da zaka iya mishi, ka ɗauke shi ka canja mishi wani waje, ka kai shi ƙauye, ko ka canja mishi wani abu, ka ɗauko lalacecce ɗan uwan shi ya sa maka hannu, ai wannan abin da da yi.
Amma ba za a fasa ba.
Amma ba, to because yanzu misali akwai perm sec, akwai daraktoci, wayannan mutanen ba wani abin da yake gudana ba da su ba. Saboda haka matsalolin da muke ciki a ƙasar nan yanzu, ni so tari na sha cewa a ce kawo da ka policy, gwamnati za ta yi kaza, za ta yi kaza, shin ce to su waye za su bayar? Idan ka ce gwamnati za ta raba, za ta taimaki talakawa, mawada a bayar su je su kai ma talakawa.
To mu riƙe wannan tambayar. Bari in zo ga Honorable Gajo. An ce Baba Nagode ya ce matsalar Najeriya ba 'yan siyasa ba ne. Ko da akwai matsalar su, amma dai ta ma'aikatan gwamnati sun fi yawa. Kafin mu ɗora akan maganan mai, ka yarda da wannan?
A'a, ina ban yarda da abin da Baba Nagode ya faɗa ba saboda
To, me hujja?
abubuwan da ya faɗa ba su da Ba su da alaƙa da wannan.
Alaƙa.
Kaga na farko ya zargi 'yan kasuwa na farko kenan.
Shi ma ɗan kasuwa ne.
Eh, na sani. Ka san 'yan kasuwan ma kala-kala ne ai.
To.
Ya zargi 'yan kasuwa da rashin yin adalci da rashin sauke farashi.
Wannan ba waƙi ba ne, kowa yana gani, saboda sau da yawa da abu ya tashi kowa zai kai farashinsa can.
Yawwa,
Amma gaske ne za a iya yarda in ya sauka kuma.
Abinda nake so in sanar da shi cewa yana da masaniya cewa dala nan tun daga watan Fabrairu ta fara sauka, take sauka har March, har yanzu da aka shiga April sauka take.
Har yanzu.
Ya san da wannan. Me yasa kayayyakin abinci da kayan masarufi da kayan gine-gine da kayan safiya part na mota da dai sauransu, me yasa ba su sauka ba?
Ba su sauko ba?
Kai, daidai da kuɗin mota bai sauka ba, daidai da kuɗin Panadol bai sauka ba, daidai da ruwan sha pure water bai sauka ba.
To ai ba kamar a fahimta ta ba da 'yan canji yake ba, da waɗannan 'yan kasuwa.
Wadda ina zuwa mana, ina zuwa. A'a, 'yan kasuwan nake faɗa ai.
Eh, na'am.
Wannan su kasuwanci kayayyaki ne da ake nomawa a cikin Najeriya, kayayyaki ne da ake sarrafawa a cikin Najeriya. Sai ka duba me yasa ba su sauka ba. Ka gane ai. Na farko gwamnati, kamar yadda na faɗa ɗazu, ba ta ɗaukan 'yan kasuwa tana tafiya da su a cikin tsare-tsarenta. Ka gane ai. Idan hawan farashi ya kai wani mizani, Har ya kai 31, 29, ka gane ai, da ɗigo wani abu, har ya kai 33 hawan farashi, ka gane ai, wadda gwamnan babban banki a NPC meeting ɗinsu ya faɗi wannan, ka gane ai. So me yasa ba za su shiga cikin kasuwar su duba me ya kamata su yi su rage wannan farashin, tunda yanzu kan mun gane cewa wannan farashi ba farashin jabu ba ne, farashi ne na gaskiya wadda rashin tsaro ya haifar, wadda rashin hanyoyi masu kyau ya haifar, wadda tsadar mai da diesel ya haifar, wadda tsungumin haraji daga wurin da aka ɗauko, daga wurin da ake loda kaya ake karɓan kuɗin kaya da kuɗin ita kanta motar da ta ɗauko kayan ake ɗibga mata haraji har wurin da za ta sauke. Ka gane ai. So kaga wannan ba za ka ɗora ma ɗan kasuwa tsugudun laifi ba, ka gane ai. Su ma gwamnati ya kamata su kawo tsare-tsare su ce to tunda farashi yana hawa, mun rage farashi zuwa haraji kaza. Sa'annan hanya da manya-manyan motoci ke bi, ai hanyoyin an san su.
Ka goyi bayan price control ne a nan?
Ka gane ai? Ba na goyi bayan price control ba ne, na goyi bayan, ka gane ai, shigar gwamnati cikin kasuwar, wato control of the market, ba price ba.
Ma'ana Ba price ba.
Ka gane ai, dole ka yi controlling yadda kasuwar za ta sarrafa kanta, ka gane ai. Kamar yadda shi Baba Na Gode ya faɗa, yake cewa kasuwa ita take sarrafa riba, wannan farashin ta ko market force determine the price. Abin da yake nufi kenan. To a irin wannan ne ba za ka bar control din gaba ɗaya ga 100% a hannun mutane da waɗanda ba stakeholders ba ne na kasuwannin, ka gane, ko masu ko manoman ko masu kamfanin ƙere-ƙeren ba, ka gane ai.
100%.
Idan ka dawo saukar dala, ka gane ai, dukkanmu mun yi farin ciki, mun ji daɗi dala ta sauka, ka gane ai. Kuma har yau babu wanda zai gaya maka wani hikima shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na sauke.
A gashi hikimomin ana kallo.
A'a,
Tsare-tsaren bankin CBN ba nasa ba ne?
A'a, ba nasa ba ne, Malam Umar. Ita CBN is an independent institution, ka gane ai.
Amma shi ya naɗa
Duk da shi ya naɗa, ka gane ai. Ai gwamnan babban bankin ya je majalisa ya ce ina zuwa.
Amma yanzu ka jinjina wa gwamnan babban banki akan wannan saukar dala, ko shi ma bai san yadda-
Na jinjina ma shugaban ƙasa, na ce.
Oho, to.
Ka gane ai, na jinjina ma shugaban ƙasa saboda har yanzu ba mu san hikimar da ya yi ba.
Oho, to na gane, na gane.
Ka gane ai, Wace dabaru ya yi ya aka wannan farashi ya sauka. Don idan zan tuna maka lokacin da 'yan majalisa wakilai da dattawa suka kira gwamnan babban banki, suka tisa shi a gaba, suke mishi tambayoyi, wadda yake cewa duk tsare-tsaren da ya kamata ya yi ya yi, amma abun baya aiki, ka gane ai.
Da tambayoyi. Yayi, amma ba a
So sai ya ɗauki gaba ɗaya laifin sai ya tura ma executive, wato shi a turance, ka gane ai, monetary policy ya riga ya yi abin da ya kamata ya yi, ya kamata a fara samun saura ɓangaren zartarwa, wato fiscal policy.
Saura ɓangaren zartarwa ita kuma ta yi.
To a Fiscal policy din ne shi ministan kuɗi Yemi Edu, Professor Yemi Edu, shi ya kasa ba da martani a majalisa, yake ta kame-kame.
Ita kuma.
To wannan shi ya ɗaure ma 'yan Najeriya kai, wadda irina irin waɗanda suke da masaniya da wannan ɗin suke cewa lallai Tinubu ya gano bakin zaren yadda ake cinikayya da sarrafa kuɗaɗen ƙasar waje.
To za mu so ka fayyace mana nan gaba, za mu so ka fayyace mana daki-daki ta inda ya gano wannan lago.
Wadda sai tara mata
Alhalin kana na san kana adawa da wasu tsare-tsarensa. Bari mu tafi hutun rabin lokaci.
A ba na adawa tsare-tsaren shi.
Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye mu, kuma kuna kallon yadda
Sai dai da Baba Na Gode.
Ai, ya adalci ai.
wannan tattaunawa take kasancewa tare da jigogin siyasa daga jam'iyyar APC da kuma PDP, wato Isiyaka Baba Na Gode da kuma Honorable Habib Gajo, wanda muke tattaunawa da su akan siyasa da tattalin arziki A Najeriya.
Ya adalci ai.
Yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Kada ku matsa daga akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafe, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuna dai kallon mu ne a cikin wannan shiri na tattaunawa daga nan Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna tattaunawa da manyan 'yan siyasa kuma 'yan kasuwa, a Isiyaka Babana Gode na jam'iyyar APC mai mulki da kuma a babban ɗan adawa, wato Alhaji ko Honorable Habib Muhammad Gajo na jam'iyyar PDP. To malamai, barkamu da dawowa.
Barkanmu dai, Malam Umar.
To a Baba na Gode, Gajo yana magana ɗazu akan ba a san ma irin siddabarun da shi shugaba Tinubu, amma dai kowa ya sani ɗan kasuwa ne, a lokaci guda kuma ɗan siyasa ne. An sha gorantawa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya tafi cewa ba ɗan siyasa ba ne, ba ɗan kasuwa ba ne, da haka bai ma san yadda zai iya shawo kan waɗansu matsaloli cikin sauƙi ba. Wannan za a ce faɗuwa ce ta zo daidai da zama?
Ni na san cikin iko Allah da yardan Allah, ina kyautata zaton Tinubu da ya kawo canji sosai. Amma mafi yawanci shi ɗan adam, duk yadda ɗan adam yake mai gaggawa ne, gaggawa ne da shi. Da ya so yanzu lokacin da abu ya zo ya gani.
Innal insana ajula.
Tun da ka ga gwamnatin Tinubu nan, tun ba tafi kwana 30 ba ake cewa ta canja. Ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Kamar yadda rayuwa duk mu muka kawo ta yadda aka yi na Buhari. Ko wanda muka ɗauka, wani ya ɗauka kan cewa an Buhari ya zo komai ya ƙare.
Sai aka yi ta ganin akasin haka.
Akasin haka. To amma cikin iko Allah, yanzu kamar Tinubu, gwamnatin Tinubu ta tattaɓa wajejen da ya kamata a tattaɓa wanda ya gagari kowa.
Ya gagari kowa a baya.
Ya gagari kowa a baya, wanda kuma duk ma'aikatan ƙasar na abin da ya kamata a yi kenan.
Suwa aka taɓa?
An taɓa, an shiga NNPC, an taɓa su. An taɓa Central Bank.
Eh, tunda har ya cire gwamnan banki.
Kana ji ko? Eh, ba ma gwamnan babban bankin ba, ai gwamna kan ma mai sauƙi ne. Ai akwai wanda can yana nan ma bai ma kai masinja ba, shi rikici ne, saboda a aikin gwamnati sukan cewa position is better than rank. Akwai wanda zaka gan shi kankani ne, amma kusan shi ne fitinan ƙasar. Ka gane ko? So shugaban kasa wannan abubuwan da ya yi, na tabbatar da za su yi tasiri, saboda akwai mutanen da suka zauna ana ganin wainan wajeje ne da suke da 'ya'yan wane da wane. Wannan maganan gaskiya kenan, mu faɗa mu kanmu gaskiya a ƙasar nan, wanda ake ganin ba a sa a taɓa su ba, ya zo ta taɓa su, ya jijjiga su. Yanzu duk lokacin da ake cewa da a kai Central Bank Lagos, da a kaza kaza, duk cikin gyaran ne a samu mafita. Shi yau aka wayi gari, ka duba fa, shekara da shekaru ake mana raina hankali a ƙasar da malam. Crude oil ɗin mu da mu ɗauka mu fitar da shi waje, mu dawo da tataccen mai, a sake sayar mana da tataccen man da tsada. Sauran abin da ake sa bayan gas maybe da fetur, ba abin da muke sowa. Akwai wasu abubuwan da ake samu sosai a cikin man nan ko abin da ake kenan sama da shekara da masu yawa mutanen nan suka hana refinery ya aiki.
Matatun mai.
Matatun mai ya aiki, kuma don wannan abin da suke cin riban su ta nan. To wannan mai girma, wannan shugaban kasan ya zo da tsari, Su ma abin da za su yi shi dai su ɗauki man a sai da man a crude ɗin shi, sannan kuɗin da suka sai da man nan su kawo Central Bank. Za su kawo kuɗin Central Bank, ita ce za ta sake cire kuɗin na inda a so man ne a so mai. Sannan yanzu akwai policy da wannan gwamnatin take yi na tana ta ƙoƙarin ƙananan matatun mai, local one da muke da su, wa'yansu ma ana buƙatar in license ne a basu license, sun cancanta a basu license su taimaka su dinga tone. Saboda haka kaga wannan dalili ina ganin daidai da taimaka mana na ya ɗaukan crude oil na da ake yi a je a sayar da shi a dala kuma a dawo da shi a naira, domin da mana ne bai ne, kaga an da mana da shi a naira ne.
Haka.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya karya mana tattalin arzikinmu a ƙasar nan. Kuma wannan gwamnati ina ganin insha Allahu a tafiyar da ake yi abubuwa kamar inda wannan Baba Gajo ya faɗa, ya faɗi gaskiya, ya ce ya rasa ya ne abubuwan, to ya ne shugaban ƙasar ne ya yi abin suka faru. To akwai mutanen da ma'aikata ne wanda taɓa su, in baka taɓa su ba a ƙasan ba zai yiwu ba. To so saboda haka shi yasa muke ganin yana ɗaya daga cikin abin da muke kyautata zaton idan dai shugaban ƙasan ya rufe ido ya tafi da gwamnatin a haka da haka, da duk wanda ya cancanta a canja shi, a canja shi, mu ba mu damu ba. Duk yadda da kai abu a kawo sauƙi matalaka, mu ne muke fama. Sannan na biyu, akwai maganganun da Honorable Gajo yake faɗa na maganan rashin sauke kaya, dala da sauransu. Ai masu dala, 'yan dala ba su ma da laifi akan abubuwan da ake abin nan, saboda su Masu
Da laifi? Masu sayar dala su ɓoye, oh, su masu canji.
Masu 'yan kasuwan.
Masu canjin dala.
'Yan kasuwan wanda ai su aka dinga far musu ai.
Eh, 'yan canji ba.
Kuma gwamnati ta san wanda za su taba su, amma da addu'a da roƙon Allah da Allah ya taimako su, wanda za a taba sun Allah ya taba su, ba su suka dinga fitowa da ita ba yanzu. Yan canji ai dan kasuwa ne shi. To amma yanzu ka dawo, me ya haɗa masara da dala?
Tunda a cikin gida ake noma komai, amma taki da ake magana da chemical na feshi da sauransu, ai duk da waje ake
Da su rake, da su wane, da su wane, da su Malam Umar, ka san dan Gombe ne.
Bari in koma ga Habib Gajo, Honorable Gajo.
To shi
A bisa ga dukkan alamu, sai an yi da gaske a 2027 a iya kauda watakila Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a kan wannan mulki, saboda kamar ya fara gano bakin zaren gyara wasu abubuwa, kamar yadda wasu manyan 'yan jam'iyyar APC suke bayyana. Ba shi ma Isiyaka Baba Na Gode kaɗai ba. Ba za a iya yarda da irin wannan hasashe ba, saboda Najeriya an ce tana buƙatar mutum ne ba mai sauƙin hali ba, mai kaushin hali ne, saboda a iya taɓa kowa.
Wato Bature yana cewa "It's too early to assess."
Ya yi wuri a ce za a iya gano.
Za a iya gano cewa zai iya sake lashe zaɓen 2027, duk da yana kirari cewa duka tsare-tsaren shi na 2027 ne.
Da bakwai.
Kuma mun ji yadda ya yi magana da waɗansu kalamai da suka fito daga bakin shi lokacin da ya je ta'aziyyar wani ɗan ƙungiyar Afenifere, Adefarasin, ya rasu a Ondo State. Ya ce ma 'yan kwadago ba zai zauna da su ba, ba zai sasanta da su ba, ba zai saurare su ba, amma su jira shi a 2027. To kaga wannan kalma ce mai harshen damo. Ka gane ai. Shi siyasa, abin da yake kada ɗan siyasa shine tattalin arziki, tsadar rayuwa, rashin tsaro, rashin zaman lafiya, sa'annan kuma rashin imani ga demokradiyya da kuma jam'iyyar da take kan mulki.
Gaskiya ne.
Ka gane ai. Idan ta rasa wannan, to tabbas ba abin da zai hana shugabannin ta faɗuwa zaɓe. Kamar yadda Baba Na Gode ya faɗa, ya zargi ma'aikatan gwamnati da cin hanci da rashawa da yi ma gwamnati da manufofin gwamnati Naƙasu da zagon ƙasa.
Eh, kana ganin zargi ne har yanzu?
Eh?
Zargi ne har yanzu zai iya zama?
Eh, to tunda ba zai iya tantancewa ba, ka gane ai, amma ka ga ɗan siyasa shi za ka iya zargin shi direct saboda akwai hujjoji da za ka same shi da su.
Sai abin da sai
Duk wurin da ka zargi ɗan siyasa da cin hanci da rashawa, to sai ka samu shaidu kala-kala daban-daban a tare da shi. Ka gane ai, wadda za ka iya ka hukunta shi ko ka wannan ɗin shi. Amma ka ga shi ma'aikacin gwamnati sai ka yi da gaske. Yanzu bari in baka misali. Wannan minista ta humanitarian da tsohuwar da sabuwar duka da ake zarga da cin hanci 'yan siyasa ne. Ka gane ai, ministoci ne aka naɗa su, aka zarge su kuma da hujjoji.
Ƙwarai.
Amma ma'aikatansu fa, irin su PAMSEC da directors ɗin da suka yi wannan ɗin, kaga babu hujja. Kaga ita kanta head of service ai ita ta rubuta memo cewa ba za ka ɗauki kuɗin gwamnati ka sa a personal account ba. Amma maganar shi ne ai an daɗe ana yi, ana biya da sunan project. Ka gane ai, kawai a biya ma'aikacin tun da
Shine Baba na gode ke cewa ana taka birki yanzu kusan kowa ana iya taɓa shi ba kamar.
Eh, to har yanzu ba mu ga an taɓa ma'aikacin gwamnati ko guda ɗaya ba. Ka gane ai?
Sai dai 'yan siyasan
Sai dai 'yan siyasa. Shi yasa na ce maka sauƙi ne ka kama ɗan siyasa da cin hanci da rashawa fiye da ma'aikacin gwamnati, bayan kuma ma'aikatan gwamnatin su ne manya-manyan barayi. A yadda Baba na Gode ya faɗa, ba a magana ba a kalma na ba.
Yawwa, to kun yi tarayya. Oho, ba a magana ka Oho, to amma baka yadda ba kenan.
Ya ce barayi ne su, manya-manyan beraye ne.
Eh, baka yadda. Amma baka yadda ba.
A'a, ba wai ban yadda ba.
Oho, amma ba hujja.
Ni kan ba ni da hujjan da zan ce ma'aikacin gwamnati ya yi sata, amma ina da hujja da na faɗi cewa da sabuwar ministan da tsohuwar ministan duk an same su dumu-dumu har da shaidu. Ka gane yayi? So samun shaidar ɗan siyasa ya fi sauƙi akan ma'aikacin gwamnati.
To shikenan, za mu zo ga Eh.
Ka gane yayi? Sa'an nan siyasar 2007 da ka kawo ta ɗin, ka gane yayi? Ina so in ɗauke mu a tsawon lokaci.
A to ina so da in na sake dawowa sai mu tafi tsawon lokaci ɗin. Bari yanzu a gurguje in je ga Isiyaka Baba na gode. A kwana-kwanan nan, ko in ce a jiya, alƙaluma sun fito wanda ke nuna cewa Najeriya ita ce ƙasa ta farko a duniya wacce ta fi ƙarancin biyan albashi, inda kake zargin ma'aikatan gwamnati. A nan gurin ma ana nuna cewa su ne mafi ɗaukan albashi na can ƙarshe a duniya, daga ita sai Bangladesh, sai Pakistan, sai India, sai Indonesia.
Eh, to wannan ni ban ga wani laifi ba haka.
A
Ba ga laifi ba?
Eh. Dalili, su ne mafi ƙarancin zuwa aiki kuma yin aikin a duniya.
To. A duniya? Kamar yaya? Yi mana dalla-dalla.
Awwa, alhamdulillah. Ma'aikacin gwamnatin Najeriya yanzu ba matsalar da muke faɗan ba kenan. Eh? Idan suna aiki yanzu ka ji ƙasashen da ake cewa ake biyan salari yadda ya kamata, ka ji ana sata inda ake yi? Saboda sun kare hakkin gwamnatin. Sun riƙe amanan gwamnatin. Suna zuwa aiki lokacin da ya kamata su zo. Suna tashi lokacin da ya kamata su zo.
A Najeriya ba haka ba.
Eh? To a Najeriya yanzu da ma'aikacin da dai kamar a state kamar ni na san, wallahi tallahi ina da wanda na san shi.
A Najeriya ba.
Yana ji ko yana so ya tafi ritaya ne amma bai san ofis ɗin shi ba.
Eh?
Shekara 36. Kuma kullum yana karɓan alert.
To.
Yana karɓan kuɗi amma bai san ma ina ofishin shi yake ba.
A jiha?
Eh. A jihohi akwai, wallahi yanzu akwai wanda ya fi shekara 30 yana karɓar salari bai san ina ne ofishin shi ba.
So.
A ina yake aiki bai sani ba. In ka zo nan Abuja kana kallo duk ma'aikacin da ka gan shi yana tafiya ƙarfe 7 ofis, to ana sata a ofis ɗin shi.
To. In ba haka ba sai rana ta yi.
Sabila haka maganan kuma yau ka kar ka manta fa mutum miliyan nawa muke da su a Najeriya, saboda a kirge ta shirme ma a ƙasar nan muna tsammanin mun kai miliyan 200 da wani abu. Wanda civil servant da na gwamnati da na ko ina da ina an ka haɗa su ba su kai 5% ba.
Eh, kashi 5.
Kai ba su kai 2 3% ba.
Na sauran al'ummar Najeriya.
1.2, 1.3 miliyan ne, miliyan 1 da dubu 200 zuwa da 300 su ne ma'aikatan da suke aiki
a gwamnati.
Kai kashi 5 ba kenan.
Gwamnati.
Amma duk abin da da a yi magana, ake maganar civil servant ne kullum, ma'aikatan gwamnati ne. In an ƙara sauran talakawan fa? A ta Panadol yanzu gwamnati ba ta taimaka ma abin nan. Kuma yau in ka sayi magani yanzu, misali, idan ka je ma'aikatan asibiti, ai ma'aikatan gwamnati ne ko? To duk wani asibiti da kaga aka buɗe, aka sa komi da komi, an buɗe kamfani ne ma'aikata. Tsakanin likitoci da sauransu, gwamnatin Najeriya Duk abin da gwamnatin Najeriya za ta faɗa ta ce ta kai magani asibiti, ta yi kaza, ƙarya ne.
Abin da suke so.
Ba a ba da maganin kyauta. A ina ake bayarwa kyauta? Ba a faɗa mana yaya. Ni yanzu ɗa 22 nake da su masu rai. Ina da mata huɗu.
Allah ya raya.
To ana faɗa mana cewa zuwa asibiti, ban san asibitin da ake ba da Panadol kyauta ba a Najeriya. Kuma duk ma'aikatan suke cinyewa. Idan ka je ka yau private asibiti Eh?
Amma zargi ne wannan. Zargi ne kamar yadda.
To ina suke kaiwa kuɗin? Da ka je asibiti, kankanin jinya yanzu ka je da zazzaɓi, duk asibitin da ka je ƙasar nan ka je da zazzaɓi, ka tafi da zazzaɓi sai ka kashe 5,000 a hanta a banza. Kuma ai ce asibiti ne na gwamnati. Idan kana da ɗanka a firamare na gwamnati, ka gane ko, kusan gara ka kai shi na kuɗin ba. Fice-fice su ce maka yau da hankali za su dinga cutanka. A buɗe musu kamfani ne su. Saboda haka maganan biya, in kana maganan ba a biya ka ba kayan aikin, wallahi wallahi su tsaya su yi aiki tsakani da Allah, inda ma'aikatan da Allah ya ji kansu na bayan shekara 40 40 da wani abu suka yi, su gani in a ba mu ƙaramin ma'aikaci 500,000 ma su yi mana aikin na gaskiya mana. Sun manta su suke cutar mu. Kwaltan nan da suke cinye kuɗin kwalta da su da muke kan kwalta. Insecurity da baka kuɗin security, in kai ma'aikaci ne a ƙarƙashin security, a kwashe kuɗin, a haɗa kai da kai a kwashe kuɗin da iyalanka a ciki. In kana maganar rashin wuta ne, idan kai gidanka da wuta, sura danginka, wani ɗan uwanka na jikinka, duk tsiyarka kana son yan uwanka. Akwai wato abubuwan, akwai rashin hankali ne da rashin tunani. Ina tsammanin rashin tausayin shi ya cire musu tunani.
To, Habib Gajo.
Saboda haka mu ni a matsayina ni ina fatan ban ce kara kara musu ba, amma maganar cewa su ne su suka fi ƙaramin abin nan Albashi, to su suka fi ƙaramin aiki ai.
Oh, to, albashi.
Dama ya kamata su samu ƙaramin albashi.
To, Habib Gajo, ka yarda da wannan? Saboda ina son ma mu hada da a jiya aka rantsar da sabon shugaba a Senegal, wanda na san akwai darussa daban-daban da za mu iya ɗauka daga can. Amma ka yarda cewa dama haka ɗan Najeriya ya cancanta? Ana maganar ƙarancin albashi 30,000 fiye da shekara 10 an kasa cimma wannan matsaya. To ma Baba Na Gode ya yanke hanzari, ya ce ai ba ma aikin dama ake ba.
Shekara 30 ɗin ma ba a biya 30,000 ɗin ba a waɗansu jihohi.
A shekara 30 ma.
Ba a biya 30,000 ba. Ma'aikatan gwamnatin tarayya ne kawai suke mora wannan gajiyan, waɗansu jihohin ma babu. Amma ina so Baba Na Gode ko ɗan Najeriya, bari mu mai da magana Ga 'yan Najeriya su sani cewa duk lokacin da ka zaɓi mutumin da bai kula da kai ba, bai damu da wannan ɗinka ba, wanda ya sayi ƙuri'arka da taliya da indomi da biredi da garin kwaki da ₦200 ko
Ga 'yan Najeriya.
Ya fita a
naira 1,000, to kar ka zaci ina zuwa mana, kar ka zaci.
Amma Duka 'yan siyasan kake magana.
General nake.
General, okay, to.
Ka gane ai, wanda suke tsayawa takarar ofisoshi, ka gane ai, da na executive da na 'yan majalisa, na zartarwa da majalisa, ka gane ai, duk suka sayi ƙuri'anka, to kar ka zaci wai za a kawo maka Panadol saboda kai ne Baba Na Gode kana da 'ya'ya 25, ba ruwansu. Ka gane ai?
Biya yake.
Na farko kenan, ka gane ai, kar ka zaci cewa za ka samu wutar lantarki, kar ka zaci cewa za ka samu hanyoyi, kar ka zaci cewa za ka samu.
Amma haka ya kamata.
Saboda me? Saboda ka sai da ƙuri'arka, ka sai da 'yancinka, ka sai da muradinka.
Ina tare da
Ka gane ai, ba ka da daraja, ba ka da nauyi. Ka gane ai, muryarka da za ka fito ka faɗa yau, me yasa da ni da Baba Na Godin muke wannan maganar? Saboda me? Saboda babu wanda zai sayi Baba Na Gode a siyasa.
Kuma mai sayan ka.
Balantane ni.
Ka gane ai, ba a saye mu ba. Saboda haka za mu faɗi abin da za mu faɗa, wanda shine gaskiya abin da yake a ƙasa. Ka gane ai? So idan ka duba rushe tattalin arzikin Najeriya daga mulkin Buhari zuwa mulkin ya suke ce mishi, Bola Ahmed Tinubu, ka gane ai, idan ka duba wannan ta'annati da aka yi ma tattalin arziki da yadda muka ga irin su policy somersault, ƙwarai kwa.
Buharin ya yi ta'annati?
So, policy somersault, ka gane ai, za a yi policy, misali kaga kamar foreign exchange market ɗin nan, kamar kasuwar kuɗaɗen ƙasashen waje, ka gane ai, kaga akwai policies da Buhari da Emefiele suka kawo sun kai guda bakwai, gaba ɗaya sun yi a dungure, ba ɗaya yau da take numfashi, kuma babu ɗaya da ɗan Najeriya ya amfana da ita, sai dai azabar da ɗan Najeriya da ta yi.
Canji.
Ka gane ai? Sanadiyya Tinubu shi ma da ya zo da ya gada, shi ma ɗorawa ya yi. Zan baka misali, Tinubu da ya karɓi mulki, ka gane ai, dala tana 445 a bankin babban banki, ka gane ai, a kasuwa interbank market da sauran kofofi ko kuma windows da ake kira, ka gane ai, ta kai kusan naira 600, 700. Amma kaga da ya zo sai da ta kai naira 1,000. Wa ya ƙara farashin a gurguje?
Wa ya ƙara?
Shi kanshi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, lokacin da ya kai ƙudurin shi na kasafin kuɗi, ya sa ɗanyen mai a kan
Shi ya kasafi. Dala 70.
70, dala 75 zuwa 77, ka gane yayi?
80.
Sai ya sa wannan gangan man na dalar, sai ya saka ta a naira 750. A 750 ɗin nan, bayan kuma su gwamnan babban banki daga 450 suka mai da ita 600, suka ce sun haɗa gaba ɗaya farashin, unification of price, ka gane ai, farashi mai bai ɗaya, suka mai da shi 600, 650, ka gane ai.
To ai ta yiwu ya hau, ta yiwu ya
Tinubu da zai wannan sai ya ƙara ya mai da ita 700, 750, har ta zo babban banki suka ƙara ya mai da shi ya zama 800.
700.
800 ɗin nan, wannan ina gaya maka officially ne fa, ba wai kasuwar bayan fage ko ta banki ko ta wannan ba, ka gane ai.
A gwamnatance.
Daga 700 ɗin nan ta tafi naira 800, 850, ka gane ai. To daga nan ne a yanzu haka yadda muke magana da kai, yadda gwamnan Central Bank take sayar da dala, ka gane ai, a kan naira 215.
2,200. Da 215.
1215. To idan ka je website na custom duty, idan ka shigo da kaya, idan za ka biya, abin da suke kiyasin dala akan naira 1,500. Don Allah, harajin nan
Ba a samu daidaito ba kenan.
Madalla, shi ya sa muna koma magana na ba mu san hikima da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yi ba aka samu wannan saukan farashin kuɗaɗen ƙasashen waje.
To watakila lokaci ne ya yi.
Sa'an nan idan ka dawo siyasar, ka gane
To a gurguje saboda kana da ƙasa da minti saƙon 30 ne mu naɗe ta.
in ka dawo siyasar, idan ka duba a siyasance, babu abin da yake motsi ko a wani ɓangare, ka gane ai. Su iyakansu ministoci da jami'an gwamnatin da aka wannan jami'an siyasa da aka zaɓa a ofis, sai ka ga me suke yi: karɓan tallafi, karɓan wane ne, karɓan tirelan shinkafa, karɓan biliyan 5, karɓan za a ba 'yan Najeriya 5,000 5,000, za a ba 'yan Najeriya 8,000 8,000, za a yi wa mutane alert na naira 25,000 a wata ne ko a wane ne, za a ba da jari, za a yi waye. Duka a haka suke ta damula siyasar. Har yanzu babu wata tsari da aka fitar da ita wadda ko talaka ko ɗan kasuwa, ƙaramin ɗan kasuwa ko babban ɗan kasuwa zai amfana, ka gane ai.
To honorable,
Balantane ma'aikacin gwamnati, a ina ma'aikacin gwamnati ya kwana? Ka gane ai, wadda shi kam Direct ma an riga an ce ɓarawo ne shi.
An ce suna da matsala ya ce.
Shi da sata Da sata yake rayuwa, saboda albashin shi baya kai, baya mishi taku ɗaya. In ya ɗauki albashin nashi babu, sai dole sai ya yi sata ya yi rayu.
Wato dole ba shi da zaɓi sai ya
Ka gane ai?
Muna godiya da wannan gudunmawa, eh.
Ko ya shekara Ina zuwa, ko ya shekara 30 baya zuwa aiki, ka gane ai? To wannan kuɗin da yake karɓa na albashin cin hanci ne. Ya zama cin hanci da rashawa.
Rashawa kenan.
Rashawa kenan, ba cin hanci ba.
To, a Honorable, muna godiya, Alhaji Baba, na gode.
Baka bari mun shiga Senegal ba.
Lokacin ya riga ya ƙure, wataƙila nan gaba za mu sake haɗuwa don mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ya kamata Tinubu ya yi kori ko kuma ko kuma hukumar zaɓen Najeriya ta yi koyi da Senegal.
Muna godiya da fatan To shikenan, to inda Senegal ɗin ya fito, na so mu tattauna sosai akan abin da ya shafi a wato sabon juyin da ƙasar Senegal ta samu, amma kuma lokaci ya
Ai matsalolinmu na Najeriya ya ninka da Afirka gaba ɗaya.
Ya yi mana Mu da
Ko ba haka ba, bana
Wallahi.
fatan kun bibiye wannan tattaunawa tun daga farko har ƙarshe, inda muka tattauna tare da ɗan siyasa, babban jigo a jam'iyyar APC, kuma ɗan kasuwa a lokaci guda, Alhaji Isiyaka Baba Na Gode, da kuma a wato Alhaji ko Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake ɗan siyasa ne kuma shi ma ɗan kasuwa ne, babban jigo a jam'iyyar adawa ta PDP, ko mu ce ma babbar jam'iyyar adawa ta PDP. To a madadin su bakin kuma Da kuma jami'anmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku, musamman Mr.
Amma dai kaura ai.
Suleiman da a Capacity da Mr. Pamilarin da suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerard ya sada mu da ku. Sunana Umar Muhammad Gombe, wanda na jagoranci shirin daga farko har zuwa yanzu, yake cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya.